A wani rikici da ke faruwa a South Africa, aƙalla ba ƙasar ba an kashe 'yan Najeriya kimanin mutum 98 a wannan ƙazamin rikici da ya ɓarke wato Afirka ta Kudu. Wannan abin kunya ne ga gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu, ta kasa kwashe mutanenta ko kuma ta ba su kariya a wannan ƙasa. Mu shiga cikin rahoton gaba ɗaya, kamar yadda BBC saka wannan labari suka bayyana cewa aƙalla 'yan Najeriya kusan kimanin mutum 98 ne suka mutu a wani hare-hare da wato 'yan South Africa suke kaiwa bisa me sun tsani baƙi, sun ce kowa ya tattara nasa ya nasa ya bar cikin ƙasarsu. Tun daga shekara ta 2022 a cewar gwamnatin Najeriya, haka kuma kusan mutum kimanin 1,500 aka tilastawa musu tserewa daga ƙasar bayan an lalata gidajensu da kuma dukiyoyinsu. A wata ganawa da aka yi a Abuja, ƙaramin ministan harkokin wajen Najeriya wato Sola ya zargi Afirka ta Kudu da gaza kare 'yan Najeriya da sauran baƙi a ƙasar. Ya ce da dama daga cikin waɗanda aka kashe ko suka jikkata sun kasance mazauna ƙasar ne kuma sannan sun zauna ne bisa ƙa'ida, ba wai su baƙin haure ba ne ba. Sai dai gwamnatin Afirka ta Kudu ta musanta goyon bayan ƙyamar baƙi, inda ministan hulɗar ƙasa da ƙasa wato Lamola ya ce an kama wasu da ake zargi da kai hare-hare kuma za a gurfanar da su a kotu. Ƙasashen biyu sun amince da ƙara tattaunawa kan batutuwan tsaro da hijira domin kare dangantakarsu ta tsakaninsu. Wanda za mu iya bayyana cewa a watannin da ya gabata wannan abu ne ya fara faruwa da game da me 'yan South Africa sun fito suna bayyana cewa su fa dukkanin wani wanda ya kasance ba ɗan ƙasa ba ne ba ya tattara nasa ina nasa sannan kuma ya koma inda ya fito, domin sun bayyana cewa baƙi sun ƙwace musu 'yan matansu, sannan kuma baƙi sun ƙwace musu dukiyoyinsu, sun ƙwace musu ayyukansu, sun ƙwace musu komai nasu, sun kasance ba su da aikin yi. Hakan ne sa suke ganin cewa mafitarsu ɗaya shine su kori baƙi. Kuma sannan suna ganin cewa fa wannan baƙi su ne wanda suka lalata musu ƙasarsu. Sai dai gwamnatin Najeriya ta gaza wajen kare 'yan ƙasarta da kuma ba su kariya da kuma ɗauke su domin su dawo cikin ƙasarsu. Wannan aika-aika ta faru ne a wato Afirka ta Kudu a cikin 'yan watannin da suka gabata. Kimanin mutum 98 ne suka rasa rayukansu kuma dukkaninsu kasance 'yan Najeriya ne. Wannan abin kunya ne kuma sannan wannan abin Allah wadai ne ga gwamnatin Najeriya. Ta kasa kare rayukan al'ummarta, kusan kimanin mutum 98 aka ce an kashe. Shin 'yan Mali, Burkina Faso da sauran garuruwa wanda suke South Africa mutum nawa aka kashe musu? Bai kai wannan adadin ba. Amma shin meye abin da ya sa gwamnatin Najeriya ta zura ido ta kasa kai jirgin da zai kwaso 'yan ƙasarta? Duk da adadin mutanen da aka kashe wa 'yan Najeriya, amma har yanzu gwamnatin Najeriya ba ta wani yunƙuri ba domin kwashe ragowar mutanen da suke cikin wannan ƙasa, domin a halin yanzu rayukansu na cikin barazana sannan kuma ba sa cikin kwanciyar hankali a halin yanzu.